A sauraron mu a daidai wannan lokaci, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar da Iran ce kan gaba gurin kai har-hare masu zafi, amma kuma me yasa ba ta samun nasarar kashe shugabanni a Amurka ko kuma a Isra'ila? Sai idan Amurka ne ko Isra'ila suka kai hari, sai ga sun rasa wani babban jigo. To duk dai muna ɗauke da wasu ƙarin bayanai da kuma dalilan da ya sa Amurka da Isra'ila suke samun wannan nasarorin. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Iran ɗin take ci gaba da ƙara kai harare, inda ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa dawowa kan teburin sulhu ba. Sannan za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya bayyana kan cewa Isra'ila ba za ta sake kai hari kan matatar iskar gas ɗin ƙasar ta Iran ba. Bisa dai masu sauraro, za dai mu so da ku biyo mu domin jin sauraron waɗannan rahotanni da muke ɗauke da su a ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shi ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna dai da buƙatar ɗin Allah da ku danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A daidai lokacin da yaƙi ke ci gaba da ƙara tsananta tsakanin ƙasashe uku, wato Amurka, Isra'ila, inda suka yi taruwan dangi suke ci gaba da farwa ƙasar ta Iran, inda a halin da ake ciki, duk da an yi wa ƙasar Iran taruwan dangi, wanda Amurka da Isra'ila a nasu tunanin sun yi tunani akan cewa a cikin kwanaki 3 kacal za su iya shafe babin tarihin ƙasar ta Iran, wanda kawo yanzu an doshi sati 3 kenan ana fafatawa, kuma har yanzu dai babu wani galaba na a zo a gani da aka yi akan ƙasar Iran, face ma irin muggan har-hare da kuma ci gaba da zafafa harare da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da yi. Duk da tun da aka fara yaƙin Iran ta rasa wasu manya-manyan shugabanninta guda biyu, wato Ali Larijani da kuma Ayatollah Ali Khamenei, amma kuma hakan bai sa sun sadu da ba, sabanin irin yadda Amurka da Isra'ila suka yi tunani akan cewa in suka kawo ƙarshen waɗannan mutane guda biyu, to fa tabbas suna ganin kamar sun yi nasara. Sai dai kuma tun da hakan ya faru, sai so ga Iran ɗin kamar yadda ka san an watsa mata fetur ne aka kunna mata wuta. Iran ta ƙara tafasa, ta ƙara fusata, da take ci gaba da ƙara kai hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda a da ke cikin Iran ta kai hari a cibiyar makamashin Qatar. Duk da gargaɗin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, gidan talabijin na Iran ya rahoto cewa dakarun juyin juya halin ƙasar sun sake kai hari kan cibiyar makamashi ta Ras Laffan da ke Qatar. Kamfanin makamashi na ƙasar ya tabbatar da cewa an harba makamai masu linzami da suka afkawa manyan wuraren sarrafa iskar gas da safiyar Alhamis ɗin nan. Rahotanni sun ce harin ya haddasa gobara tare da jawo gagarumin asara sosai. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Qatar ta ce an shawo kan biyu daga cikin gobarar uku da suka tashi. Wannan na zuwa ne a matsayin ramuwar gayya bayan Isra'ila ta kaddamar da wani hari a tashar makamashin Iran, wanda Trump ya ce ba shi da masaniya a kai. Sai dai kuma tuni da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kai hari kan cibiyar samar da iskar gas ta South Pars ta Iran ba. Wakilin BBC, kamar yadda ya ce a wani sako da ya wallafa, kamar yadda Biro 24 TV suka samu rahoton, a saƙon da ya wallafa shafukan sada zumunta, Trump ya ce cikin fushi Isra'ilar ta kai hari kan cibiyar iskar gas ɗin, kuma Amurka da Qatar ba su da hannu ko wata masaniya akan matakin na Isra'ila. Mr. Trump ya ƙara da cewa sai dai abin kaito, Iran bata san wannan ba, inda ta runtse ido ta kai wa kamfanin man fetur na Qatar hari. Ya gargaɗi Iran ɗin kan kada ta sake kai cibiyoyin makamashi, kada ta sake kai hari kan cibiyoyin makamashi na Qatar, in kuwa ba haka ba zai sauya ra'ayinsa. Wata sanarwa da kamfanin makamashi na Qatar ɗin ya fita ta ce harin na Iran ya lalata wurare da dama a cikin kamfanin a wannan mummunar hari da ƙasar ta Iran ɗin ta kai, inda shugaban ƙasar Amurka ya bayyana akan cewa fa har-haren da Isra'ila ta kai, Amurka da Qatar ba su da masaniya, don me yasa ƙasar ta Iran ɗin za ta kai wa ƙasar Qatar wannan mummunar farmaki, inda Trump ya bayyana kan cewa ba za su ƙara kai hari kan cibiyar iskar gas ta Iran ɗin ba, amma kada Iran ita ma ta sake ta ce za ta ƙara kai wani hare-hare a wannan yankin, domin sai ta ɗanɗani kuɗar ta. Haka zalika dai makamai masu linzami da Iran ta harba sun samu nasarar ratsa ƙwararren matakan kariya na ƙasar Isra'ila. Makaman masu linzami na Iran sun yi barna mai yawa a Tel Aviv, inda suka kashe mazauna tare da jikkata wasu kusan sama da mutum za su iya kaiwa mutum 100 zuwa mutum 70 a daidai wannan lokaci. Tashar Press TV ta ƙasar Iran ta kawo rahoto a ranar Laraba 18 ga watan Maris ɗin wannan shekara ta 2026. Rahotanni sun nuna cewa tun farkon sa'o'in ranar Laraba makamai masu linzami na Iran sun faɗa wa birnin Tel Aviv da yankunan da ke kewaye da shi akalla sau biyu, yayin da tsarin Kariya na Isra'ila ya gaza kakkaɓo makaman da aka harbo, wanda makaman an bayyana kan cewa Iran ɗin sun fara fusata ne, inda suka fara amfani da wasu makamai da kuma canza salon yaƙi da canza salon dabaru. Tun bayan da aka sanar da kashe wato Ali Larijani, ƙasar ta sake sauya dabarun kai hare-harenta, wanda harin ya gagarumin matuƙar bawa Isra'ila mamaki irin yadda matakan kariyarsu suka gaza kare, ko kuma mu ce suka gaza kakkaɓo waɗannan makamai wanda Iran ta harba, har sai da ya faɗa cikin ƙasar kuma ya ɓarna. A cewar kafofin yaɗa labaran, gagarumin harin makaman linzamin da na jirage marasa matuƙa na Iran ya yi sanadin ɗaukewar wutar lantarki da kuma kwashe dubban mazauna a Tel Aviv da kewaye. Rahotanni sun ce an tilasta wa mazauna fiye da mutum 4,000 ficewa daga gidajensu. An tura jami'an lafiya da masu ba da agajin gaggawa na Isra'ila zuwa wurare takwas a faɗin Tel Aviv, yayin da wata babbar tashar jirgin ƙasa ta samu mummunar lalacewa sakamakon wani ɓarna da Iran ɗin suka jefa. Magajin garin birnin Tel Aviv ya ce saboda waɗannan hare-hare an dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a cikin birnin da kewaye har sai yadda hali ya yi, saboda tsoron kada wani abu ya zo ya sake afkuwa. Bugu da ƙari, garuruwa da dama da ke kusa da Tel Aviv sun rasa wutar lantarki bayan da makamai masu linzami na Iran suka faɗa musu. Jaridar Times of Israel ta ce mutane guda biyu ne suka mutu lokacin da wani makami mai linzamin Iran ya faɗa garin Ramat Gan da ke kusa da Tel Aviv. A cikin wata sanarwa da fitar ranar Laraba, kakakin dakarun sojojin Iran ya bayyana cewa a kwanakin nan rundunoninsu suna amfani da manyan makamai na zamani waɗanda ba su taɓa amfani da su ba a baya, inda ya ce ya zama musu dole su fara amfani da irin waɗannan makamai. Rundunar sojin ta ce ta farmaki filin jirgin sama na Ben Gurion da jirage marasa matuƙa, inda aka jibge jiragen dakarun Isra'ila masu loda man fetur a sararin samaniya. Haka zalika ta bayyana cewa don tunawa da sojojin da suka yi shahada a cikin jirgin ruwan yaƙi na Dina tare da Shahidi Ali Larijani da kuma Shahidi Janar Gholamreza Soleimani, ta raba tarin jiragen marasa matuƙa zuwa filin jirgin sama na Ben Gurion, inda gwamnatin Isra'ila ke ajiye jiragenta na loda mai. Haka kuma rundunar sojin ta gode wa al'ummar Iran saboda gagarumin fitowar da suka yi yayin jana'izar sojojin ruwan na jirgin Dena. Inda a yanzu dai halin da ake ciki Iran na ci gaba ne da ƙara samun nasarori, duk da dai Iran sun ɗan fuskanci wasu ƙananan ƙananan matsaloli na waɗanda ake haɗa baki da su a cikin ƙasar, ake cin amana da kuma masu leƙen asiri. Domin mutane suna yawan tambaya me dalilin da ya sa jagororin ba sa iya ɓuya kamar yadda jagororin Amurka da Isra'ila suke ɓuya. Da farko dai ƙasar Iran su sun bayyana akan cewa wannan abu da suke gwabzawa suna yin ta ne da zuciya ɗaya, suna yin ta ne da niyyar yin shahada ko kuma niyyar samun nasara, ba wai suna niyyar ta ne da yin samun duniya ko kuma mulkar wasu ɓangarori ba. A'a, su burinsu shine su ga sun yi nasara ko kuma su ga sun yi shahada. Akan me za su ringa ɓuya? Sannan kuma babban abin da ke ci gaba da ciwa ƙasar Iran tuwa ƙwarya shine akwai munafukai na cikin gida waɗanda ake tare da su amma kuma ba a san munafukai ba ne, ma'ana masu fuska biyu, waɗanda suna nuna kan cewa suna goyon bayan gwamnatin ƙasar da kuma yadda gwamnatin ƙasar ke ci gaba da gudanar da al'amura, amma kuma a gefe guda bakin su ɗaya da Amurka, suna fitar da wasu bayanai suna ba wa Amurka. Sannan kuma akwai 'yan leƙen asiri da ƙasar Amurka take kashe musu maƙudan kuɗaɗe, waɗanda har yanzu haka suna nan a cikin ƙasar Iran, wanda su ne dai suke yawan ba da bayanan sirri, wanda shi yasa za ku ga aka samu kashe Ayatollah Ali Khamenei da kuma wato Ali Larijani. Sannan su kuma Iran kwata-kwata ba su da wasu 'yan leƙen asiri a cikin ƙasar Isra'ila ko kuma cikin ƙasar Amurka na a zo a gani. Sannan kuma ba su da munafukai, ma'ana masu ba su bayanai waɗanda suke haɗe da cikin gwamnatin ƙasar Amurka ko kuma gwamnatin ƙasar Isra'ila. Kun ga kenan ko a iya nan ma, domin an ce dama munafukai ba ƙaramin tasiri suke a yaƙi ba, haka zalika da ɗan leƙen asiri, domin an ce dole da ɗan gari ake cin gari. Wannan su ne abubuwan da suke yawan ciwo ƙasar ta Iran tuwo a ƙwarya, shi yasa kuka ga aka samu nasarar kashe musu jagororinsu. Amma idan a fannin gwabzawa ne, tabbas Iran suna iya bakin ƙoƙarin su, tun da a halin da ake ciki Iran suna ci gaba ne da bawa duniya mamaki, duba da irin yadda ake tunanin cewa Amurka da iya Amurka ma ko kuma iya Isra'ila za ta iya kawar da Iran a cikin ƙanƙanin lokaci, sai kuma aka ga taruwan dangi aka yi, ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya, wato Amurka, ita ce da super power country. Amurka, US, ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya, kuma tare da haɗin gwiwar Isra'ila. Amma yanzu an doshi kusan sati 3 kenan sun gaza kawo ƙarshen Iran kamar yadda suka bayyana hakan cewa za su kawo ƙarshen Iran kuma sannan a sauya gwamnatin ƙasar. Yanzu gashi nan an doshi sati 3 kenan ba su iya kawo ƙarshen ƙasar ba, balantana sauya gwamnati, wanda iya haka mutane na ganin cewa fa tabbas Iran Ta wuce ma irin yadda ake tunaninta, domin ko a yanzu aka yi nasara kan Iran, Iran ta nuna duniya irin tarin ƙarfi da take da shi tunda aka fara wannan.